Tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Tun jiya Amurka ta fito da ƙarfinta, ta fito da asalin aniyarta ta yin wannan yaƙin gaba da gaba, inda jami'i da yake kula da ma'aikatar yaƙi ta Amurka da kuma shugabannin jagororin sojoji da kuma manya-manyan masu ba da bayanan sirri, jami'ai na DIA, duka kowanne ya ƙaddamar da bayanansa na musamman da kuma ƙwarin gwiwar da suke da shi akan yaƙar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A daidai wannan lokaci a yau sun fito da ƙarfinsu. Tun asuba suke ba da sanarwa cewa sun yi wa Iran wani mugun shiri, kuma shirin da a yau za su nuna wa Iran ƙarfinsu, kuma har da alwashin cewa yau ɗin nan za su karɓe sararin samaniyar, za su karɓe ikon sararin samaniyar Iran gabaki ɗayansa, za su karɓe wato iko na sararin samaniyar Iran baki ɗayansa, zai zama yana hannunsu. Za su hare ta ta inda suke son su hare ta, za su hare ta ta inda suke so, ma'ana ta zama inda suka ga dama hararan za su hara. Wannan shine wato alwashinsu, kuma shine wani abu da ake kira shigo-shigo ba zurfi da Iran ta yi musu. Ta yi wani abu mai kama da sararin samaniya ta kamar ba shi da tsaro ta hanyar shirya musu wata gadar zare ta yadda ta suka riƙa amfani da bayanan sirrin bayanan sirrin bayanan sirri. Zan ɗan yi bayani a nan don za a fi ganewa. Wato magana ce tsakanin Mossad, CIA da kuma sashin intelligence na IRGC, ƙwaƙwalwa take dukan ƙwaƙwalwa. Sun shirya wa America wani irin shigo-shigo ba zurfi, ina nufin sun ƙirƙirar musu labari, kuma sun ƙirƙirar musu bayanan sirri, kuma sun samu bayanan sirrin, amma duka bayanan sirrin shiryayyen bayanan sirri ne. Su kansu suna son su yi wannan saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine su san ƙarfi da kuma tunani na irin ƙarfin intelligence na Mossad da kuma CIA a cikin ƙasarsu. Na biyu, su yi dictating source da ake bi ake fitar da bayanan sirri a cikin mutanen ƙasa da kuma wasu yaransu da suke cikin ƙasar. Na uku shine su kalli weakness da kuma strengthness, ma'ana rauni da ƙarfi na wannan intelligence na America da kuma ƙarfin nasu. Shine abin da ya sa suka yi wani irin aiki. Rahoton da aka yi ta yaɗawa jiya na cewa an kai hari a wata majalisa da akwai manya-manyan mutane, an tafi ana maganar zaɓe na wato supreme leader, an kwankwatse gurin gaba ɗaya. Duka wannan rahoton da samar da labarin da ƙirƙirar meeting ɗin da samar da meeting ɗin da komai, duka ƙirƙirar al'amari ne. Ƙirƙira ce aka yi don a kalli ƙarfin intelligence na Mossad da ƙarfin intelligence na wato CIA a wannan lokacin. Kuma ta faɗa, kuma suka zo suka daki gurin, suka kwankwatse gurin, gurin kuma babu kowa a ciki. Shine jagoran IRGC yake cewa mun ƙirƙiran musu labari wanda babu shi, kuma mun kama abin da muke son mu kama a ciki. Sun gama samun biyan bukatunsu ta wannan fannin. To sararin samaniya, idan ba su buɗe sararin samaniyar su an kai hari ba, ta yaya za su iya cimma wannan buƙatar tasu? Ba za su iya cin mata a haka ba, sai sun ba da damar ko kuma sai sun ba wa ƙofa ta yaya za su iya shigo. A yanzu wani za su gane ashe hatta giftawa da suke da kaiwa da komowar shigo shigo ba zurfi ce, rami ne, rami ne, rami ne. Amurka tana son a tsaye da yaƙin nan, Larabawa suna son a tsaye da yaƙin nan, amma Iran ba ta son a tsaye da yaƙin nan. Idan har ba a taɓa ta, ya yaƙi zai tsaya? Dole ne za a kalli tana zalunta su, amma in ana taɓa ta, dole ne an tsokano ita mata rama. Dole dai akalla an mata duka, an mata mari ɗaya, ita kuma ta yi mari 10. Bari in koma asalin labarin. Wannan Abin da ke faruwa da kuke kallo a cikin wannan rahoto da kuma wannan bidiyo, abin da ya sa suka ɗauki wannan alwashi na cewa saboda ƙarfin da suke da shi da abin da za su iya sakawa su yi amfani da shi a yau shine suna ƙoƙarin su mamaye, su karɓe gaba ɗaya sararin samaniyar Iran ma gaba ɗayanta. Shine dogaransu, za su yi amfani da fasahar American C-RAM system. American C-RAM system. Idan suka yi amfani da wannan fasahar, za su iya karɓe sararin samaniyar wato Iran. Wata iriyar air defense system ce, wata iriyar destroyer ce, wato take ɗauke, take yadda take iya wasu irin aman wuta. Duk yadda wato missiles ya kai ga gudu, to za ta iya amfani da fasaharta na ta iya zuba wasu irin mugayen harsasai ko kuma wasu mugayen missiles wanda bai isa ya tsallake su ba. A imaninsu da kuma yadda suka nazarci makaman Iran da yadda suka nazarce su ɗaya bayan ɗaya a wannan yakunan da aka yi, sun imani cewa in dai an girke wannan C-RAM system ɗin, to an gama da missiles ɗin a Iran kuma. To kuma aka fara bugewa, to sun samu damar farfasa abubuwan da suke ciki da kuma lalata sararin samaniyar. Shikenan, za su samu damar harbar air defense system ɗin nasu, daga nan kuma su fara kai hare-haren su. Daga nan za su iya cewa sun karɓe sararin samaniyar Iran gaba ɗaya. Wasa farin girki. Wannan C-RAM system, jama'a, wata fasaha ce ta Amurka wacce take ɗauke da radar, wacce akwai radar. An ce radar shine abin da yake iya sansano ko yake iya hango wato makami yana tahowa da gudunsa da bayanansa da irin yadda za a iya detecting ɗinsa ko a iya abin nan ɗinsa, a iya kakkaɓe shi. To akwai wannan radar ɗin akan wannan, shi yasa za ta iya take iya hango makami, take sa ran wannan radar ɗin za ta iya hango musu ga makaman Iran nan sun taho suna gudu a adadi kaza, saboda haka za ta ba su shawarar su yi amfani da adadi kaza domin su lalata wannan makamin na Iran. Suna ganin cewa idan suka girke wannan fasahar, to sun gama da kuma maganar Iran kenan. Duk masifar da ake yi, Iran bata kai matsayin da za a iya ɗauko mata wannan wato system, wannan RAM system ɗin ba sai a yanzu. Ana ganin lokaci yayi, tun gabanin su fara amfani da C-RAM ɗin suka fara alwashi a kanta. Da dama America an gina ta ne akan propaganda da kuranta abu, kuma saboda me? Yadda da kansu. C-RAM ana amfani da ita a ƙasa, ina nufin dandariyar ƙasa kenan a girke ta. Ana amfani da ita a jiragen ruwa ta zama naval, ta riƙa a girke ta a cikin amfani a cikin wato jiragen ruwan yaƙi a yi amfani da ita. Sannan ana kai hari da ita, sannan ana kuma kakkaɓe hari da ita. Amma ta fi ƙarfi akan kakkaɓe hari, abin da yake tahowa. Nan ne asalin ƙarfinta, nan ne asalin ƙarfinta. Tana harba roka, tana kakkaɓo roka, tana kakkaɓo missiles, tana kakkaɓo jirage, tana ba abin da ba a shirya mata ta kakkaɓo, ta kakkaɓo. Ya danganta da wani mission ake so ta yi amfani da shi. Wannan makami an yi amfani da shi, an kuma girka shi yadda za su fara gwada amfani da shi, shine suka fara amfani da shi a Iraki, sansaninsu na Iraki, domin nan ne boda tsakanin Iran da Isra'ila. Saboda haka idan makaman Isra'ila sun taho, makaman Iran sun taho za su wuce Isra'ila, to a nan za su ci, ma'ana za su ci karo da wannan C-RAM system ɗin, tun a nan za a yi destroying ɗinsu. Saboda haka ku kalli wannan bidiyon, ku kalli ikon Allah, ku kalli bala'i da masifa irin na C-RAM system. Amma abin mamaki, makaman Iran da suka taho, missile ɗin Iran da ya taho, missile ɗin bayin Allah da ya taho, ya game da na bayan shedan. To da suka taho, waɗannan bayin Allah suna tahowa, aka fara kunna C-RAM system ta fara aiki.
Ta fara zuba roka na bala'i, ga sanin kuna kallo a cikin wannan bidiyon. Amma abin mamaki, ko kaɗan, ko a jikinsa, yadda ka san missiles ɗin Iran ba a ma shi aka hara ba, ko kaɗan bai motsa ba, bai ma zo inda yake kusa da shi yake ba, sai da ya je ya dira inda aka sa shi ya dira. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wayannan ƙira 'ya'yan Ali ne, wayannan ƙira 'ya'yan Imam Ali ne, wayannan ƙirar musulmai ce, muminai masu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sanda za suna ƙera shi da alola a jikinsu, sanda suke ƙera shi da Allah a bakinsu, sanda suke ƙera shi da manzon Allah a zuciyarsu, sanda suke ƙera shi da tsoron Allah a zuciyarsu. Yaya za a yi makamin da ake ƙera shi ana shan giya, ake ƙera shi ana shan kaza, a haɗa shi iri ɗaya? Ya za ku yi makamin da duk notin da za a ɗaura sai an ce bismillahir rahmanir rahimi sannan a ɗaura shi? Ya za ku yi da makaman da za su taso ba sai da aka ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama? Ba mu ne muke jifan ba, Allah ne ke yin jifan. Allah ka karɓi wannan aikin da muke yi. Ku tunanin wannan za ku yi tarasa? La, za ku iya wannan aikin ba, za ku iya wannan aikin ba. Ku kawo siram, ku kawo uwar siram, ku kawo kakar siram, ku kawo kakar kakar siram, wallahi ba za ta iya wannan aikin ba, ba za ta iya wannan aikin ba, ba ta iya wannan aikin ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A halin da ake ciki yanzu, za mu ce wa Allah alhamdulillah da wata gagarumar nasara wacce Allah ya ba wa al'ummar musulmi, musamman Jamhuriyar Musulunci ta Iran, a wannan gagarumin wato gwabzawa da ake tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin masu imani da munafukai, tsakanin azzaluman duniya da masu ƙoƙarin kafa adalci a wannan duniya. A wannan jirgi dai mafi girma, mafi haɗari, wanda ake kira USS Abraham Lincoln, wannan jirgi da yake za a iya cewa Amurka ba ta da jirgi wanda yake na yaƙi sama da shi. Wannan jirgin gari guda, wannan jirgin da har ma akwai masu ganin cewa ba wanda zai iya yaƙarsa sai dai Allah, wannan sai dai Allah ɗin kawai, sai wani iko na Allah. Ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah da ya taɓa faɗa irin wannan, da aka ce an kai hari, yake cewa ai wannan jirgi sai dai ikon Allah, ba za a iya harasa ba, saboda ƙarfi da propagandar wato Turawan Yamma da kuma cinye zuciya da abubuwa suka yi nisa irin waɗannan abubuwa. A yau dai wannan jirgi, jama'a, a rundunar Khatamul Anbiya, wato wannan rundunar da take kula da harkoki ruwa, wanda sansaninta yake a ƙarƙashin ƙasa na wato Iran, sansaninta yana nan ƙarƙashin ƙasa, mita 500 a ƙarƙashin ƙasa, sannan aka gina wannan sansani. To yau sun ba da sanarwar cewa sun samu nasarar kaiwa wannan jirgi hari. Wannan jirgin tun jiya suke ƙoƙarin hararsa, sun dake shi da missiles guda huɗu, wanda mun kawo labarin, amma sun dake shi ne ba irin dukan da zai zama wato ya illata shi da yawa ba. So ya gudu daga wurin tunda yana kusa da wato tekun Oman ne, tekun Oman, yes, bakin Oman. Suka janye shi daga nan jiya da daddare kenan, suka ya gudu ya faɗa Indian Ocean. To ya isa Indian Ocean, yau kuma Iran ta kai masa munanan hare-hare. Yanzu haka yana Indian Ocean ɗin, nisan tsakanin da ke Iran zuwa Indian Ocean ɗin kilomita 1000 ce, amma a haka Iran ta daki wannan jirgi. Zancen da ake yi, kamar yadda wannan rahoton yake cewa, direbobi da ma'aikatan jirgin an samu wasu sun mutu, wasu kuma ana ta ƙoƙarin ƙwatar rayukansu ko sun samu cututtuka, raunuka. Har yanzu ba a san adadin lamba na sojojin Amurka da suka rasa ransu a cikin wannan hari ba. A nan dai an kawo jirage, ana ta ƙoƙarin zura igiyoyi da ƙoƙarin ya za a samu ran wasu daga cikin ma'aikatan ko kuma direbobin ko kuma expert da suke cikin wannan jirgi. Wannan ba ƙaramin karyar rekod ɗin Amurka ba ne ba a tarihinta, da yadda take gwagwarmayarta, da yadda take watsa propagandar ta, tana ganin duk duniya ba mai iya harar wannan jirgi. To yau gashi wannan jirgi yana hayaƙi. Ba hoto ba ne, bidiyo ne, ku kalla. A Khatamal Anbiya'i, rundunar Khatamal Anbiya'i, runduna mai laƙabi da Khatamal Anbiya, to sun dake shi. Wayannan 'ya'yan shedan sun gamu da wayanda suke tsari da tare da wato cikakken imani. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ita ce take aikinta da tsayayyar zuciya da imani da yadda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haƙiƙanin ƙarya ce tsuranta da kuma haƙiƙanin gaskiya ce tsuranta suke gabza faɗa a yanzu. Saboda haka duk masu ƙaunar gaskiya da bin gaskiya suke farin ciki da gaskiya. Duk masu wato munafunci a zuciyarsu da kaiwa da komowa da gabar da yamma, to shine za ku ji suna ta maganganu kala-kala, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wasu ma su ta wasu maganganu da bai kamata a ce da ilimin suna irin wayannan maganganun ba, amma saboda san rai ya rufe zuciya su ta wasu maganganu da yara ƙananu ma yanzu za su iya su ba su amsa kan abubuwan da ke faruwa. Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa. Mune wa Allah godiya da wannan gagarumin nasara, gagarumin nasara, gagarumin nasara da muka samu Al'ummar musulmi, mu ce wa Allah alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.